Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Hanyar da mutum zai biya siya aljannar Allah ita ce biyan haƙoƙin Allah na zakka da kuma kyautatawa wajen sadaka da ciyar da marayu da taimakon maƙwabta da duk wanda baya da shi.
Amina kenan. Wato abin da yake bani mamaki, ke ba kya maganar zuwa Dubai ko London kamar yadda matan masu kuɗi suke yi. Ke dai kullum babban burinki a yi wa wani.
Waje ɗaya nake zan zuwa, Alhaji.
To ina ne?
Aljanna.
To waye baya son zuwa aljanna?
Ni dai burina a kullum shine, Alhaji, ka siya mana aljannar Allah da dukiyar da ya baka. Wannan shine kaɗai burina. Duniya ba ta gabana. Alhaji.
Na'am.
Ubangiji Allah ya sa wannan sadaka da kake yi ta zama sanadiyar shigan mu aljanna.
Amin Amina. Amin. Amma ai ke ce sanadi. Domin ba don irin shawarwarin da kike bani ba, da ban kai matsayin da na kai ba yanzu.
Kana da zuciyar yin ne, Alhaji. Da a ce baka da zuciyar yin, da duk irin shawarwarin da za a baka, to ba za ka amsa ba. Ina tabbatar maka da cewa duk mutumin da Allah ya bawa imani da tausayin talakawa, to ya fi kowa sa'a a duniya. Ina ƙara tabbatar maka kuma duk wanda Allah ya bawa zuciyar sadaka da tausayin talakawa ya fi kowa sa'a a duniya.
Amina kenan. Ni dai na gode Allah da ya bani ke a matsayin mata. Na gode Allah.
Idan har za ka gode wa Allah sau ɗaya, ni kuma zan gode masa sau 1000.
To idan ni ma sau 1000 ɗin na gode.
Ni kuma sai in yi sau miliyan.
Amina kenan. To kamun Lipton ɗin sha.
To.
Mai kwalliyar jiki zina fara hasken idaniya. Rayuwa ta duniya sai haƙuri, karki duba zamani.
Sai sannu sannu dan Zinatu ni na
Zinatu zagayo ki shiga gaba, ita ta shiga baya.
Alhaji, saboda Allah ga direba a zaune babu abin da yake, amma ka ce kai da kanka za ka yi ta makaranta?
Haba Amina, kar ki manta fa ƴata ce. Ita kaɗai na mallaka a duniyan nan. Ai ta cancanci ta samu dukkan soyayyar mu. Dan ma ban ce zan kai ta da tawa motar ba? Dan me na sayi mata wannan motar? Ba dan makarantar ba?
Yawa daɗi.
Ba na ce ki daina kiran shi da wannan sunan na Turawa ba? Me yasa ba za ki kira shi da sunan da Qur'ani ya kira uba da shi ba?
To shikenan. Sorry Ummi. Abba bani ki ni zan je.
Shiga. Yawwa. To ke shiga bayan mutum.
Alhaji, shikenan duk abin da yarinyar nan ta ce tana so sai ka ce mata to. Ka rage soyayyar nan da kake nuna mata, Alhaji, ta yi yawa.
Ba da ba Amina. Duk ranar da Zinatu ta nemi abin da babu shi a duniya ai ba za ta samu ba. Maganar soyayya kuma ban san hanyar da zan bi na rage santa ba, sai dai hanyar da zan bi na ƙara. Mu je.
A to, ba inda zan je, a dawo lafiya.
Aikin banza, aikin wofi. Mutum ya zama ɗan amshin shata, sai abin da mata ta faɗa mashi zai bi.
Daman ƙyale ka ne ai. Ai yanda yake jin maganarta baya bin dokokin Allah. Kuma da ya saba wa matarsa, wanda ya saba wa ubangijinsa. Tunda bai isa ya bi zumunci ba ya kyautata a 'yan uwa yanda ya kamata. Ita ko duk abin da ta dora shi a kai sai ya bi. Kuma bai isa ya ta ce mai ga yanda zai iya ce a'a ba.
Ban fahimci abin da yake nufi ba.
Ina kallo fa yadda ta burkitan mai da ƙwaƙwalwa. Gaba ɗaya ta hargitsa mai tunani. Baya kallon kowa a duniya sai ita. Ai ba banza ba.
Me yake nufi?
Naman kare fa ta bashi ya ci.
Naman kare?
Da ɗan wani sinadari kuma a kai ba. Ba mace bace kuma yana da abin duniya a hannunsa? Gaba ɗaya fa tunaninta kawai shine rayuwarsa, baya tunanin kowa.
Wallahi na ishe ta riga da wani. Munafuka azzaluma. Duk ta burkita min kwakwalwar ɗan uwa. Na san matakin da zan ɗauka a kanta.
Kaga, daman fa kai tuntuna kai sakaci mai gida. Tuntun ya kamata ka yi yunƙuri. Ka kamo ɗan uwanka ka sa mai linzami ka ɗora shi akan gwadabi da zai tsira. Amma ka kasa sai da abu ya nisa. Duk wata hidiman mu ya gagara da ba an Allah nan komai ka faɗa zai bi. Duk wani hoɓɓasa yana yi mana yanzu babu ya daina.
Duk ta burkice min kwakwalwar ɗan uwa. Baya ganin kowa sai ita. Na san abin da zan yi.
Da na shiga mota da niyyar dawowa gida nake marmarin ganin iyalina. Zuciyata cike take tab da farin ciki saboda tabbacin fuskar matata a kunce take a kullum. A duk lokacin da na ga idanunki sun yi hawaye, Amina, na tabbata abin da ya same ki babba ne ba ƙarami ba. Hawayenki ba sa zuba sai da dalili babba.
Sanda zuwa Alhaji. Babu abin da yake damuna. Kwantar da hankalinka. Ina so kar ka tambaye ni komai.
Ba zan tambaye ki ba Amina, ba zan tambaye ki ba. Zinatu, faɗa min dalilin kukanku.
Kawu ne ya zo.
Abin da ya fara zuwa min kenan. Na san babu wanda zai saka Amina kuka sai yaya. Yaushe ya zo?
Da yamma yanzu. Ya ce idan ka zo a gaya maka ka same shi gida.
Ki haƙuri Amina. Duk abin da suka yi miki, ki haƙuri zai wuce da yarda Allah. Kin ji ko?
Babu komai Alhaji. Ni dama ban riƙe shi da komai a zuciyata ba. Ina yi mishi biyayya kamar yadda ɗa yake wa mahaifinsa. Kuma ni uba na ɗauke shi.
Na sani Amina, wallahi na sani. Kuma ni ne shaida ki akan wannan magana da kika faɗa.
Ya kamata ka je ka ji dalilin kiran kafin ka ci abinci. Wataƙila kiran yana da muhimmanci.
Kai, zo nan. Ba tun jiya na ce maka ka tafi bani da aikin da zan baka a gidan nan ba. Na gaya maka muna da isassun ma'aikata. Me yasa baka tafi ba?
Alhaji, dan Allah mu saurare shi. Ta yiwu yana buƙatar agajinmu ne.
Ke ce baki san irin waɗannan mutanen ba. Irinsu suna nan da yawa suna yawo a gari ba su san komai ba sai ƙarya da yaudarar mutane.
Alhaji, ka gafarce ni. Ba wai ina so in yi musayar yawu da kai ba ne. Amma a kowane lokaci ina ƙoƙarin kiyaye dukkan abin da addini na ya hane ni da na aikata. Ko menene? Don girman Allah Alhaji, ka taimake ni. Don Allah.
Tashi, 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 tashi. Faɗa min sunanka kuma daga ina ka fito.
Ni sunana Ali, kuma ba ɗan garin nan ba ne. Daga garin Makodi na zo.
To yanzu me kake buƙata daga wajenmu?
Gaskiya Hajiya, yanzu babu abin da ya fi damuna irin yunwa. Dan tun jiya da rana ban ci komai ba har zuwa yanzu. Sannan bayan wannan ina roƙon ku da dan Allah ku taimake ni da aiki kowane iri ne, duk wahalarsa. Zan riƙa yi muku in ya so ku riƙa biya na koda da abinci.
Alhaji yana buƙatar taimako. Ina ganin ya kamata mu taimaka masa.
To wani aiki za mu ba shi Amina?
Alhaji, ka manta muna buƙatar mai gadi? Ko ka manta cewa Musa direba ya koma garinsu?
Eh, ko gadin ne Alhaji zan iya yi.
Daddy.
Dan Allah a bashi aikin nan, don wallahi na ji tausayinsa.
To shikenan. Ka jira ni, in na dawo sai mu gama magana da kai.
To na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amina, in makaniken nan ya kawo motar, sai ki ce ya kawo min ita
Na?
Mai kwalliyar jiki zina fara hasken idaniya.
ofis. Kin ji?
Rayuwa ta duniya sai haƙuri karki duba zamani.
Sai sannu sannu dan Zinatu ni na ƙara nazari. Rayuwa ta duniya sai haƙuri na gyara zamani.
Sani, ina tunanin ka yake? A ce kana da mata sama da shekara 20 tun da ta haifi ɗaya ɗaya ƙwallon ƙwal ko bari ba ta sake yi ba, amma saboda tsabar mugunta ta hana ka kai aure fir.
Ni bata taɓa hana ni aure ba. Amina ita ke bani shawara akan na ƙara aure. Ra'ayina ne bana son mata kishiya.
Ai ba za ka gane tana hana ka ba. Matsala ta da kai Sani, har yanzu akwai shauran ƙuruciya a cikin zuciyarka.
Ba haka bane, ita da kanta ita take bani shawarar na yi aure. Ni ne kawai nake.
Ai ba haka take faɗa wa abokanta ba. Tana faɗa wa abokanta cewa a same ka sai yadda aka yi da kai.
Gaskiya yaya, duk wanda ya ce Amina tana zuwa wajen boka wallahi ya mata rashin adalci. Amina tana ɗaya daga cikin bayin Allah waɗanda ba sa son jin sunan boka ma.
Eh lallai abin da mutane suke faɗa gashi ya tabbata Sani. Gashi na gani dama an ce duk abin da za a faɗa maka akan matan nan ba za ka ji ba. Kuma ba za ka yi amfani da abin da ake faɗa maka ba.
Ai ina da hujja ne, saboda ni na fi kowa sanin matata.
Abin da za ka ce kenan? Shi kenan sai an jima. Jika. Sai an jima.
Allah ya huci zuciyarka. Ga wannan kuɗin ko ai ce ne da shi, kuma akwai kayan abinci da za a aiko gobe.
Abin da ta ce a bari kenan? To in ka je ka ce mata an gode.
Ba dai tafiya ba.
Dama gaishe ku na zo kuma na gaishe ku zan koma.
Haba dai. Ba za ka tsaya ka ci abincin nawa ba?
Ai sauri nake saboda akwai ayyukan da suke gabana.
Kai, tsoron dai anti kake yi kar ka je maka faɗa. Yanzu abincin gidan nawa ma ba za ka iya tsayawa ka ci ba?
Ai in dai abincin Amina na ajiye, to ba na cin abincin wani waje.
Tarƙa shi. To, a gaya wa Zinatu, Zainab da Bilki gobe za su zo.
Eh, da kin ce musu su jira dan na ji tana zancen gobe za ta zo.
To Allah ya kai mu. To ka gaida antin taka.
Matan nan ta asirce shi baki ɗaya.
Yanzu dai ka tabbatar?
A ba shi abin da ke gaya min.
Ba zai ci abincin gidana ba.
To jikinsa ma rawa yake kawai tunanin ta yake zai koma. Sani, Sani. Oh.
In kuma ya daɗe ta mai faɗa ba? In ya daɗe ta mai faɗa kuma sai ta tuhume shi daga ina yake.
Dubu, dubu, dubu kuɗin da za a kawo mana.
Au yau haka aka bamu? 20 ne ko 30?
Oh, ne ban yi ba. Na san.
Kwarai da gaske, don ko da daddare ka tashi za ka same shi yana karatu. Ni har tunani nake anya ko yana bacci da daddare?
Lokacin da na bashi aikin gadin nan sam bai kwanta min a rai ba. Amma wallahi Amina yanzu mutumin nan ya shiga raina sosai. Har wani girma fa nake bashi.
Amfanin ilimin kenan Alhaji. Ni na san da baya da ilimin, da ba za ka saurare shi ba.
Salamu alaikum.
Ah, ya, sannun ku da zuwa.
Wa alaikum assalam. Sannun ku da zuwa.
Bismillah.
Yaya Larai ku ne a tafe?
Sannu.
Sannun ku da zuwa.
Yau na ce dai bari dai ya kamata mu zo ziyara.
Ina yini yaya?
Ya ana gaishe ka.
Lafiya. Ai da yake ta raina mu komawa ta yi ta zauna. Mutumin da ya kwaso wannan uwar rana ba za a tare shi da lemun kwali mai sanyi don ya gyara makogwaransa ba?
Yaya na ga yanzu kuka zo ne shi ya sa mu gaggaisa.
Ba ni son rainin banza. Ko Sani ina magana ba zai tanka mu ba. Ke ba aihuwa kike ba. Tun da kika haifi wannan yarinya guda ɗaya jan shekara da shekaru ba aihuwa. Kuma saboda tsabar mugunta kin hana shi ya wani aure? Kai ne Alhaji Lawan, wannan abu yana ɓata min rai.
Yaya, kai babba ne fa.
Bai kamata a ce kana wannan maganganun. Ka tuna matsayinka a wajen mu fa.
Yanzu shi kenan aka yi wa Zinatu aure? Sai gida ya zama ba kowa, ba ɗan motsin mutum ma da za ku ji ku ji daɗi?
Ina ce kin ga irin ta. Ni ina faɗa a kanka saboda soyayyar ɗan uwantaka, amma kai baka gani saboda ka mallake ka ta mai da ita naka dai kawai kai ɗaya.
Yaya, ka yi haƙuri don girman Allah in har na yi maka wani laifi.
Na yi. Kuma ka same ni a waje faɗa maka abin da ya kawo ni.
Kai ka ƙi karɓar shawara ta, Alhaji. Ka daure ka yi auren nan, Alhaji, ko na huta da gorin da ake mana abin da ba zan iya ba wa kaina shi ba.
Kina ganin ƙarin auren shine maganin matsalarki? Babu abin da ƙarin auren zai jawo mana illa fitina. Ni kuma duk abin da zai tada hankalinki wallahi ba son shi nake yi.
Alhaji, ba na so in zama sanadiyar matsala tsakaninka da ɗan uwanka. Don Allah ka taimake ni ka yi auren nan.
Amina, ba zan yi auren nan ba. Da ke zan rayu har mutuwata. Duk duniyan nan babu wanda ya isa ya sa na yi abin da ban yi niyya ba. Babu. Don haka ki cire wannan tunanin a cikin ranki. Maimakon a samu ya yi kaɗan, don an samu mafi yawa zai fi alheri.
Haka ne.
A'a, Malam Ali, kana lafiya?
Alhamdulillah.
To, madalla. Malam Ali, na ce dama mun jima muna so mu nema wa Zinatu malamin Islamiyya a cikin gidan nan. In babu damuwa ko za ka daure ka riƙa karantar da ita, in ya so sai mu ƙara maka albashi.
To gaskiya Alhaji, in dai batun karatu ne, ba za ku iya biya na albashi irin wanda nake so ba.
Kai ku hannu kake so da kake tunanin ba za mu iya biyan ka ba?
Abin da nake nufi a nan shine na tabbata kuɗi za ku bani. Ni kuma na san ladan da zan samu a gurin mahalicci na ya fi kuɗin da za ku bani. Don haka ba zan yarda in yi asaran wancan ladan ba domin kuɗin da za ku bani. Don haka na amince Zina ta zama ɗalibata, ni kuma in zama malami a gare ta.
Malam Ali kenan, lalle kai gwanin sarrafa harshe ne. Kalamunka akwai hikima sosai a cikinsu. To Allah ya shige mana gaba.
Na gode Alhaji.
Madalla. To mu je Amina.
Hajiya, bismillah. Karanta Umdatul Ahkam.
Na karanta.
To masha Allah. Bulugul Maram fa?
A'a, ban karanta.
To kin karanta Sifatu Salatin Nabi?
To. Na fara karanta, dama Umma ce take ƙara.
To abin da za a yi, ki buɗe inda kika tsaya sai in ƙara miki, idan mun gama kuma sai mu ɗan taɓa tafsir ko?
Dakata Amina, kafin ma na zauna bari na tambaye ki. Yaya kwana biyun nan na ga fara'arki ta ƙaru? Gashi kuma sai ƙara haske kike yi.
Ka gane mana kai ma ka wasa ƙwaƙwalwarka.
Bari mu ga. Yau kwanan wata nawa?
Ba ban sani ba.
To in dai abin da nake zato zai kasance gaskiya, zan fi duk wani ɗan adam farin ciki a duniya. Haka ne?
Allah ya amsa addu'ar mu bayan shekaru 20.
Kina nufin Za mu samu ɗa a gidan nan? Kina nufin Zinatu za ta samu ƙani?
Ban ji sallama ki ba, ban ji komai ba, kawai sai in tsince ki a tsakiyar falo. Ba za ki yi sallama ba in za ki shigo ki keta muhalli?
Umma, na gama wanke wanke.
To ki je ki min mofin a ɗaki. Ki yi ɗakin Alhaji, ki zo ki goge falon nan. Ki sa turaren wuta a ɗakina, ki sa a ɗakin babanku. Ki je ki filitin a ɗakin su.
Idan kin gama, ki je ɗakin mu ki mana shimfiɗa, saboda ina so in ɗan shingiɗa kaɗan.
Yanzu fi sabilillahi shimfiɗan ma sai na muku, ba kwa tausaya min irin wahalar da nake sha a cikin gidan nan? Wallahi yanzu haka ma baya na ciwo yake.
Ke? Zinatu, me yake faɗa? Kin gaji? Wato mu ba mu san saki aiki ba kenan? Inda uwarki da ubanki ne za ta faɗa musu haka? Zainab ba ta girme ki ba ne?
Yi shiru Daddy, ba sai ka yi magana ba, ka bar mu da ita, mu ma mun ishe ta. Banza ku caka.
Kin gama ƙare mana kallo kike ta rarraba idanuwa akan musu bai'a. Kike wani ɗaɗɗaga hanci? Kina nuna min cewar ƙarfinki ya kawo ƙarfi ne?
Halin uwarta ta ɗauko.
Au. To ko da zuwa za ta tabare ka ne ban sani ba.
Kuma wallahi kuma ta gyara mana ba ni da ita ne a cikin gidan nan.
Huta hu. Ai hutu jikan hutu. Yau har umarni ake bayarwa ɗan talaka duk ya tsawo a kamar da ya
Rayuwa ta duniya sai haƙuri na gyara zamani. Komai da lokaci Zinatu sona wanda ya yi daban. Mai sanya ya fice ya yi haƙuri zai zama a dangare.
Ba na samun bacci a gidan nan sai dare ya yi. Ni ce wanke-wanke, ni ce share-share, ni ce goge-goge. Ni ce dafa musu abinci a cikin gidan nan. Kai hatta underwears ɗinsu ni nake wankewa. Kawai ne na fuskanci kashe ni suke son su.
Zinat, babu abin da zan iya faɗa miki akan wannan al'amarin. Sai dai in ce ki haƙuri. Kuma ki sani cewa wuya ba ta kisa. Ni dai kin ga ban isa in yi magana a cikin gidan nan ba. Idan na yi magana akan wani abu da ya shafe ki, to korata za a yi. Kuma idan aka kore ni kin ga an yi ba a yi ba kenan. Na ƙara yin nesa da amanar da aka bani. Don haka ki ƙara haƙuri. Kuma nan ba da daɗewa ba idan Allah ya sa kika yi aure, ba shi kenan ba, komai ya wuce.
Na rasa gata a duniya, malam. A da ban san komai ba sai dai dariya. Amma yanzu kuka shine cina shine shana. Ayyukan da nake yi a cikin gidan nan wallahi ko baiwa ba za ta yi shi ba.
To, ki dai ƙara haƙuri don Allah, ki jure. Duk tsanani akwai sauƙi a gaba.
Kai kuma bari ka ji. Kar ka sake mana karatu da daddare a cikin gidan nan. Kai kenan baka da lokacin karatu sai lokacin da kowa ke bacci? To bari ka ji. Billahi lazi in ka sake mana karatu da daddare a cikin gidan nan, a bakin aikinka.
Ku yi haƙuri, insha Allah ba za ku ƙara ji ba.
Da dai ya fi maka.
Bayan kina tsaya zana yi kuka in kina haki. Mugun riƙo ake miki idanuna suna gani.
Komai da lokaci Zinatu sona wanda ya yi daban. Mai sanya
Yaya san da zuwa. Ya Aminu, ina wuni?
zama a dangare.
Zinat, wai saka ki wanki? Kai, ku kuna da hankali ku rasa wacce za ku ba wanki sai Zinat?
To yaya, menene in an sa ta wanki? Ai kanwan mu ce.
You are very stupid. Ku zauna gidan ubanta kuma sannan ku ringa bata aiki?
Me haka?
Yaya ne ya koro mu.
Me ya kuka masa?
Ba haka wani koro su ba, zuwa ne na tarar da sun tara wa Zinatu kayan wanki sai ka ce wata baiwa.
Kai malam dakata. Ina ruwanka? Ya suna yan uwa ba su taimaka wa junansu ba? Wannan ai raba zumunci ne.
Sannan adadi. Ƙasaitacce. Shi ne ka kaɗo min 'ya'yan sai ka ce wasu dabbobi? Ko kuma fin su tai a gurinka? Kar ka manta fa gurbi ɗaya kuka kwanta kai da su. Ita kuma ware ce bare ce a gurinka ko?
Kyale shi Larai. Yadda ya koro su ma so yake kora mu cikin ɗaki.
Wane shi? Ƙarya yake bai isa ba wallahi. Tab!
Gaskiya baba ba aikin ta ba ne. Na lura fa ita take shara a gidan nan. Take yin duk wani aikin ƙarfi. Amma ba a ganin tausayinta kuma ana musguna mata sai ka ce wata baiwa. Bayan gidan nan gidan mahaifinta ne, cin mu da shan mu da suturan mu duk mahaifinta ne yake yi kafin ya bar duniya.
Ke? Kin gama wankin da suka saki?
Ina yana Aliyu ya ce mishi.
Sai kuma kika tsaya? Ba za ki je ki ɗauki kayan ki dirje suki musu wankin dirza ba? Ki kama bakin zanin nan tas ki wanke.
Ba za ki je ki wanke da gaggawa.
Gaskiya babu tausayi a cikin al'amarin da ake yi. Gidan ubanta cin mu shan mu suturan mu duk mahaifinta ne.
Kai!
Sannan kuma a rasa wanda za a musguna sai ita.
Ni za ka nuna min mahaifinta? Ciki ɗaya muka fito da shi. Na fi ka sanin daɗinsa. Sha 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 sakare gobe kawai.
Zinat, ki ci gaba da haƙuri kuma ki ci gaba da yin addu'a. Duk wanda ya musguna miki ki haɗa shi da Allah, da sannan Allah zai bi miki haƙinki.
Ke! Ki je ki ci gaba da aiki kuma duk lokacin da kika sake aiki ki yi shi a cikin gaggawa.
Shikenan kawo. Zan ci gaba da yi maka biyayya kamar yadda ka faɗa. Ko da kuwa hakan zai zama sanadiyar rayuwata. Amma ina son ka san wani abu guda ɗaya shine da iyayena suna raye, su Zainab suka je wurinsu kamar yadda nake jin daɗi, su ma haka za su ji daɗi.
Lallai shahararriya, gantsararriya, ƙeƙeshashiya. Gaba sai duka mana.
Me kika ce? Me kika ce?
Cewa ne duk a cikin maganganun da na faɗa babu wani na raini ko ɓatanci a cikin kalamai.
Sha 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 tsinanniya. Fita min daga falo. Tsinanniya.
Ai ba ita ya kamata ka mara ba, wanda wancan soka. Shi ya kamata ka daka iya duka, kai mai dukan ƙato dukan ƙato.
Yau ne a rayuwa na yi ganin sauyi na yanayi. Cuta ake ta yi min a gida ba yadda za na yi. Ba wanda za ya nuna ƙauna ya aje ni dausayi.
Zinatu.
Na'am, Umma.
Kuka na zuciya na da duwa za su ɓadda ni.
Ina za ki je?
Zan je makaranta ne, yau zan fara jarabawa.
Kin yi wanke-wanke?
Eh, na yi.
Kin yi shara?
Eh, a'a, ban yi ba saboda na riga na yi latti kuma yau za mu fara exam.
Kin karya min ka'ida. Me yasa tun ƙarfe 4 asuba baki tashi ba, tunda kin san dole ne kina da muhimman ayyuka a cikin gida? Baki wanke toilet ɗina ba, baki wanke toilet ɗin babanku ba, da ɗakin yaran nan. Shine kika ɗauki mahijabi zaki tafi kina da jarrabawa?
Dan Allah ki yi haƙuri, idan na dawo wallahi zan yi.
Kar ki haɗa ni da Allah. Me na shiga masallaci?
Dan Allah dan Annabi Umma. Ki taimaka min, wallahi zan yi missing ɗin exam ɗina dan Allah.
Da da nake magana kike faɗa ina faɗa ai baki risina ba. Sai yanzu zaki yaudare ni ko ki fara hawayenki ki cuce ni. To wallahi tallahi sai dai ki zaɓi ɗaya. Ko ki shiga ki min aikin da zaki min, ko kuma ranki yi mugun ɓaci, kin san halina. Sakanni.
Sannu baiwar Allah. Yanzu muna cikin tafiya sai na hango kikin faɗi. Lafiya?
Wallahi jiri nake yi. Yanzu haka ba zan iya tashi ba. Ba ni da lafiya.
To mu je mu kai ta asibiti. Za ku iya jira na a waje.
Typhoid ne da malaria suka yi mata taron dangi suka kona mata jini. Don a haka yanzu tana da buƙatar jini da gaggawa.
Nawa zai yi mata?
Naka ba zai iya yiwuwa ba, domin muna da record na blood group ɗinka ana.
To za a iya samun wanda zai yi mata a bank ɗinku?
Babu. Zan iya bata na kasancewan blood group ɗin ya zo ɗaya da ita. Kuma ya kasance ba wai tana buƙatar jinin da yawa bane, ina ganin nawa kaɗai ya isar.
Madalla, ka yi taimako. Allah ya saka maka da alkhairi.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Babu dama, you're welcome. Abu Rafika.
Amma na yi mamaki kamar yadda likita ya faɗa mun cewa ciwon nan ya daɗe a jikinki. Ya kamata a ce kin samu kyakkyawar kulawa kafin yanzu.
Haka ne yallaɓai. Amma ina so ka sani cewa ni marainiya ce. Ba ni da iyaye. Ina zaune ne a hannun 'yan uwana. Amma da zama a wurinsu, gwamma zama a gidan zu da babu keji.
Baiwar Allah, ina so kar ki ji tsoro na. Ni ɗan sarkin garin nan ne.
Allah ya saka miki Zinat. Ba sa kai su guzurin ku kuma ke guzurin azaba. Azaba ta duniya da la.
Maza shiga duniya. Ka daɗe baka je ba, ba dai ka tafi bariki ba? Ta karkari kai hanya Abuja. Eh, daga nan ka tafi gidan Yalo, gidan Gala. Alhaji, karfa yaron nan fa ya tafi ba.
Rabu da shi zai dawo. Yaro ana koya mana bacci.
Kan mi haka fa? Kan mu saki maciji a ciyawa.
Ba ga tsohon munafukar da ta jawo wannan abun ba.
Mara mutunci ba? Uwar kusa su uwar kankajera uwar haɗin faɗa guntsu. Sai wani mismis kike da gashin ido. Wai ke a bar tausayi ko? Bakar munafuka har kin iya soyayya namiji ƙato ya ɗauke ki. Ki tafi ki je ki kwana wai yanzu da safe wai ya taho mana da ke. Shine ya rako ki sai yanzu ko? Karfe nawa? Ina ma kika je ni ban yarda da ke ba sai na magana nake miki nace na ce in ne miki magana kin tsaya ki ne mana iskanci ko? Kin cutan min da yaro. Ni ina nan ina ta faman yaki akan ki ba ban sani ba kin riga kin cutan min da ɗa. Ta yiwu kina sa shi a ɗaki kina saka yawa.
Tashi ki fita, tashi ki fita.
Ɗauki jakar, ɗauki, ɗauki. Kin je kin gama yawon barbaɗancin ki da felelanki a gari. Kin da ya gardi ya ɗauko ki maji ƙarfi wai ya rako ki gida. Ba ma mu tsinto ki gidan mai unguwa ko police station ba. Duk ba wannan ba takardar.